Da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Alhamis 7 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 24 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Masu zanga-zangar sun mamaye zauren majalisar ne a ranar Laraba da ta gabata domin nuna alhininsu kan harin bam da sojojin Najeriya suka kai a Tudun Biri bisa kuskure a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna a daren Lahadi. An kuma tattaro cewa adadin waɗanda suka mutu a lamarin ya haura 127, yayin da Amnesty International ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan gwamnatin tarayya. Babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya ce har yanzu ba a kawo ƙarshen ta'addancin ba, duk da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa a kasafin kuɗi, saboda sojoji ba su da isassun kayan aikin da za su yaƙi 'yan ta'adda. Ya kuma bayyana cewa fararen hular da ke haɗa kai da 'yan ta'adda da kuma tallafa musu da kayayyaki na kawo cikas ga ƙoƙarin da sojoji ke yi na kawo ƙarshen yaƙin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kogi Bethrand Ono ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan harin da aka kai kan sakataren kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar David Mark. Ana zargin an kai wa sakataren hari ne a hanyarsa ta zuwa ofishi domin manna kwafin ƙarar da aka ce an shigar a ranar 2 ga watan Disamba 2023. Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da harkokin kwastam ya ce hukumar kwastam ta Najeriya ce ke samun mafi yawan kuɗaɗen shigarta daga yankin kudu maso yamma. Shugaban kwamitin Leke Abejide ya bayyana haka a ranar Laraba a wurin ƙaddamar da mambobin kwamitin a Abuja. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce jam'iyyar na da tsarin ci gaban siyasar yankin kudu maso gabas. Ya kuma ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da takardar na yankin kudu maso gabas da kuma shigar da ita cikin harkokin siyasar ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta bayyana cewa an kashe ɗalibin mai mataki 500 a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ATBU a lokacin da yake ƙoƙarin harbo jakar budurwar tasa daga hannun wasu mahara. Rundunar 'yan sandar cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Ahmed Wakil ta bayyana hakan a ranar Laraba. Jagoran kabilar Igbo a Birtaniya da Ireland ya yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamna Sanwo-Olu na jihar Lagos da su kasance masu gaskiya da la'akari da mu'amala da 'yan kabilar Igbo a jihar. Eze Okechukwu Nwosu Eze Isobilo Ndigbo ɗaya UK da Ireland a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ya koka kan yadda ba a yi wa kabilar Igbo adalci a Najeriya, yana mai cewa tun haɗewar Najeriya a shekarar 1914 al'ummar Igbo ta kasance a ƙarshe. Naira a jiya ta ragu zuwa Naira 951 da kwabo 22 kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya NAFEM. Bayanai daga FMDQ sun nuna cewa farashin canjin NAFEM ya tashi zuwa Naira 951 da kwabo 22 kan kowace dala daga Naira 806 da kwabo 73 a ranar Talata, wanda hakan ke nuna faɗuwar darajar Naira kashi 18 cikin ɗari ko kuma Naira 1,444 da kwabo 49. Mai gabatar da ƙara ya sanar da rufe ƙarar ta ne a ranar Laraba a shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam da kuma kwamishinan kuɗi a zamaninsa Umeadi Okolobia a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da Suswam da Okolobia a gaban kotu a kan wasu tuhume-tuhume 11 da aka gyara na karkatar da Naira biliyan 1.3 mallakar jihar Benue.
Majalisar Alƙalai ta Ƙasa ta zaɓi alƙalai 11 da za su cike gurbi a Kotun Ƙoli. Kundin tsarin mulki ya tanadi alƙalai 21 a Kotun Ƙoli, amma a halin yanzu kotun tana da alƙalai 10 bayan ritayar Mai Shari'a Musa Dattijo a watan Oktoba. Hukumar NJC ta sanya sunayen waɗanda suka yi nasara a shafinta na yanar gizo a ranar Laraba. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.